Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Kano ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya cire sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero daga fadar Nasarawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Kano ta tura buƙata ta musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan rigimar masarauta. Gwamnatin ta buƙaci Bola Ahmed Tinubu da ya bada umarnin cire sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero daga fadar Nasarawa. Mataimakin gwamnan Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo shi yayi wannan roko, inda ya sake jaddada matsayin gwamnatin, cewar Daily Trust. Gwamnatin ta ce hakan zai taimaka wajen dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar kamar yadda aka saba. Gwamnatin ta zargi wasu mutane da amfani da ci gaba da zaman sarkin a fadar don hura wutan rikici a faɗin Kano. Gwarzo ya kara da cewa ci gaba da zaman Aminu Ado Bayero a fadar Nasarawa wata dabara ce na hana gwamnatin Kano yin aikinta yadda ya kamata. Ya ce zanga-zanga da mutanen Kano suka yi haƙƙi ne da ke cikin dimokuraɗiyya, kuma gwamnati ba za ta yarda a tauye hakkinsu ba, kamar yadda The Guardian ta rawaito. Gwamnatin Kano ta bayyana cewa doka ce ta mayar da Muhammad Sanusi na biyu a matsayin sarkin Kano, kuma dole ne a mutunta wannan doka tare da aiwatar da ita.
Soja su zo su turmushe civilian in sun yi zanga-zanga ta lumana? Me ya kai za a ɗauko sojoji saboda kawai yara sun yi zanga-zanga? Yaran da sun zo zanga-zanga kun fasa su, kun buga musu tear gas, kun yi harbi, sun koma gida. Menene na fito da sojoji? Duk fitinan nan da ake a ƙasar nan, Katsina ba ta zaune lafiya, local government takwas ba jami'an tsaro a ciki. Kaduna ba ta zaune lafiya, local government da yawa ba wanda ya sai shiga ciki sai 'yan ta'adda. Ba maganar Zamfara ake ba, ba maganar Sokoto ake ba, sai munan muna zaman lafiya sumul kalau. Saboda hasada da kiyayya ta al'ummar jihar Kano, sai kun zo kun sabbaba mana tashin hankali da zubar da jini. Tsawon shekarun nan ban ga wani abun kunya da ya tayar min da hankali irin fito da sojoji da aka yi jiya saboda yara sun yi zanga-zanga a Kano ba. Akan me? Akan wani haramtaccen sarki da aka aje musu, bayan ga sarkin da suke so suke buƙata, doka ta kafa, gwamna ya nada, saboda suna ganin kyashin yadda Kano take zaune lafiya. To muni ma ina faɗa daga nan da yawun al'ummar jihar Kano, shugaban ƙasa ya zo ya ɗauke sarkinsa ya bar mu mu zauna lafiya. Wannan ba wanda zai firgita mu. Mun wuce nan. A nan aka yi NEPU da irin rigingimun NEPU, nan aka yi PRP. Kano gidan rina ce, Kano gidan rina ce. Na sake nanatawa, Kano gidan rina ce. Muna yin iya iyawar mu mu dafe, mu tsare, mu hana abin da zai zama ya kawo tashin hankali ko ya kai zub da jini. Amma da abin da muke yana da iyaka, masu ji su ji, kuma za a ce mun faɗa.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.